Damuwa ta ne game da mijina. Mun yi da shi zai muna ɗaki zaune ni da shi muna fira, ya kawo min shawaran in sai da kujera. Sai na samu yayana da labarin, sai da farko ya amince. Da ya ga abin da za mu siya ɗin ba wai mai mahimmanci ba ne. Ya ce a haƙura ba za mu siya ba. Sai wata rana bacin mun ma manta da zancen, sai na shiga ɗakin uwar mijina, sai na ganta ita da mijina suna magana. Sai take ce min yau shawara ta ba mu. Sai take cewa akan mu saida kujeru gwara mu saida kayan gado, tunda su na uwarɗaka ne, ba kowa zai sani ba idan ba wanda ya shiga uwarɗakan naka na jini ba. Sai na kalla mijin nawa a gabanta na ce, amma kun yi magana da yayana ko? Sai ta ce mu bari mu je ɗaki. Sai mu zanta. Ina shiga ɗaki na ce mai gaskiya ban amince ba, saboda ka dai ji abin da ya Aliko ce. Muna dai dragging da shi haka, yana yi an saida, ina ba za a saida ba. Ne wata rana ya ce min yayana yana tunƙaho ne da cewan shi ya siya min kayan nan, shi ya ɗau wani kadarar shi ya siyar. Ya sa yake cewa ba za a saida kayan nan ba. Na ce mai eh to tun da hakan ne ba za a saida ba. Ya ce ba uban da ya isa ya hana shi a saida kayan nan. Sai na ce mai gaskiya ni ba wai bana so a saida kayan nan ba ne, bana so dai a aje katifa a ƙasa ne, lallacewa za ta yi. Muna cikin dai ni da shi muna yi, sai mahaifiyar shi ta kawo mana dillaliya ta farko, ba a daidaita da ita ba. Ni da shi ba mu gama amincewa akan za a saida kayan ba, ta ƙara kiran dillaliya ta biyu, ita ma ba a daidaita ba. Sai ta kira mana wannan wacce ta sai kayan na yanzu. Sai muka zo gunta so biyu bata zo ba. Shi mijin nawa yana ta zuwa gunta, bata zo ba. Sai ranar da ya zo na ƙarshe ne take ce mai ita ba kaya ba ne ba ta siya ba, dai ta siyan kaya ne a hannun yara saboda gudun matsala. Idan har muna so ta sai kayan mu to he manya sun sani kuma sun shiga cikin wannan abin. Sai sarakuwa na ta taso ta zo ta same ta, sai ta mata magana. Sai ta zo ta ga kayan nan, ta ce da wa za a yi ciniki? Sai ya ce da shi ne. Sai suka fita suka je ɗakin maman shi da sarakuwa na da maman shi da ita dillaliyan nan suka yi ciniki. Sai dawo ya ce min kin ji abin da aka sai kayan nan? Sai na ce mai to 110,000. Da aka sai kayan nan 110,000, sai gun ansan kuɗin sai aka ce wa kafin ma a kai da ansan kuɗin, ni da shi a ɗaki, kafin ana gobe za a zo a kwasi kayan, sai hayaniya ta haɗa mu tsakanin ni da shi, sai ya duke ni. Ni na ce mai ni gaskiya ba za ka saida min da kaya ba, ni ban amince ka fitar min da kaya ba, muna cikin wannan halin kuma za a ɗau kaya na ka fitar da shi. Ya ce ai ba wai kyauta ya ce zai siya kayan nan ba, zai siya kayan nan ne idan Allah ya hore mai zai mun wa'inda suka fi shi. Ya iyayen shi ma duk sun san da wannan kalmar da ya faɗi. Sai dillaliyan nan ta zo aka daidaita da ita da ƙanwar shi da shi mijina, suka fitar da kayan suka je suka ɗaura a mota. Da aka zo gun ansan kuɗi, ƙanwata ita ta zo gun dillaliyan nan, ƙanwar mijina kai, ta zo gun dillaliyan ta bata akan suka yi waya dai da ita dillaliyan, sai ta ce ta ba da account ɗinta. Sai dillaliyan nan ta ce ta kira mijina ta ji ta bata account ɗinta koko a ba da account ɗin mu. Sai ta kira shi, ya ce a'a, bari ya turo mata da account ta ba da. Ya turo ma ƙanwar shi da account ta ba mu dillaliyan. A wa'inda za su je kwaso kayan gadon ta ba su 10,000 su tafi da shi, sun ba mu 10,000. Sai ta ba da kayan aka taho da shi, ta bata kuɗi ta tafi da shi, ta bata account ta sa mata kuɗi ta tafi da shi. Bacin an koma gida da daddare, da yake da yamma aka kwasa kayan, sai da daddare ƙanwar mijina ɗin ita ta je ta ciro wannan kuɗin. Da ta ciro kuɗin ta dawo, sai ta yi ɗakin mamanta da shi. Sai mijina ɗin ya bi ta ɗakin maman, ya je ya anso kuɗin ya dawo. Ya bacin ma ya anso kuɗin ya dawo, sai da dai kalan muna akan sai da kayan nan, ina nuna mai ban gama amincewa ba, muka ƙara hayaniya da shi. Ya ce min shi fa zai maida min kayan nan, ba wai ya ci kayan nan kyauta ba ne. Na ce mai to shikenan. Bacin an yi wannan abin an gama a da daddare a ranan, ya ce min to yanzu me zan siya? Ya na ce mai injin taliya. Ya ce min eh. Sai ya bani 3,000 na anso ɗinki na, ya bani 2,500 na sai mai.
He aka siya abinci, sauran kuma he ya kasafta kuɗin a haka a hannun shi. To iya abin da na sanya min da kuɗin nan kenan, bacin da kuɗin kai kayan garin da aka saida. Bayan mun yi haka da shi mun gama, bayan an saida kayan nan dai ba zaman lafiya, sai hayaniya. Kusan kullum sai mun yi hayaniya, gashi duk in hayaniyan za ta haɗa mu sai ya duke ni. Ana cikin haka sai bayan an saida kayan fa kenan, kuma an saida kayan da ko sati ɗaya ba a yi ba, ya mun dukan tsiya ya sake ni saki ɗaya. Na tafi gidanmu, kwana na ɗaya ƙanin mama na, kawuna, ya dawo da ni gidan, ya ce ya maida ni. Aka da babba shi haƙuri haka, ya ce ya maida ni. Bacin sun wuce, maman shi ta mun gori, ƙanwar shi ita na jin ta rinƙa goranta min. Shi ma haka idan hayaniya ya haɗa mu bayan an yi sakin mun kuma ya rinƙa cewa ba ni da galihu, kalan ba a suna ai ya so ni da ya sake ni in je gida in ɗan huta kafin in dawo. Muna dai cikin haka, muna cikin haka, sai wata rana na tambaye shi yayata ta zo, zan je gaishe ta. Bacin na je na dawo, mun yi da shi komai, ya ce min kan in zauna. To he na tafi 12, ban fita da wuri ba, he na je gidan 12, sai na dawo ƙarfe 3. He dai ina shigowa, he maman shi ta ce min lafiya na je na zauna ban ga mijina ba? Ya zo nema na har so uku. Na ce mata ban gan shi ba wallahi. Sai na shiga ɗaki, ya shigo, na ce mai sannu da dawowa da haka. Yake ce min ya muka yi, na je na zo na yake, nake ce mai kai haƙuri ban tafi da wuri ba, ka ji lokacin da na fita 12 kuma ban dawo ba sai ƙarfe 3. Sai dai haka dai yana ɗan faɗi ɗin nan, yana farfaɗi da ya na ɗan maida mai wasu, ya fita je ya kai ƙara na gun iyayen shi. Ya dawo ya ce min in shirya in tafi gidan yayana, ya yi magana da shi, in haɗa kayana in tafi. Na ce mai to shikenan, ni yunwa nake ji, kafin in tafi tun daga abinci kuma ka ban kuɗin cefane, zan dafa abin da zan ci sai in ci in wuce. Yana dai in shirya in wuce, sai aka kira shi yayan shi. Yayan shi ya kira shi, ya je gun shi, sai ya dawo ya ce min an ce kan in tafi in zauna. Sai na yi dariya, na ce mai to na ɗaura girki, sai na ce mai amma fa iya ciki na zan ɗaura in ci. Ya ce a'a, sai na ɗaura da shi su duka dai gida haka. Na ce mai ta ka kaɗa ni gida ban san abin da na ma ba, kuma kana faɗa min in ɗaura girki da ku, bacin kuma mun zauna na san a halin mu ɗin nan sai mun ƙara yi. Gwara tun da ka ce in tafi ɗin in tafi. Ya ce wallahi sai na girki. Ni kuma na ce mai wallahi ba wanda ya isa sani in yi girki duka in bar muku kuma in ci in wuce gidanmu. Kalmar nan da na faɗi mai na ba wanda ya isa sani, sai mari. Ya tsinka min mari, ya shaƙe ni dai, ya min duka haka. Bacin ya gama min dukan, sai na sauke girki, na ce mai bari in ɗaura ruwan zafi, domin wannan dukan da ka min dole sai na gargasa jikina. Ya ce to bari ya ƙara min mai dalili yanda zan ji daɗin gasa jikin nawa. Na je zan wuce uwaɗaka in haɗa kaya na, ya janyo mu ya shaƙe min wuya, ya shiga nushi na. Ni kuma ba komai a kusa da ni sai wuƙa. Yana ta nushi na, yana duka na. Sai na janyo wuƙan nan tana kan kujera, da yake a kujeran ya danne ni, sai na ɗauko wuƙan na riƙe ƙotan zan kai mai, sai ya riƙe wuƙan. Da ya riƙe wuƙan gun inda mai kaifin da ake yankawa, sai ya ja ya yanke a yatsan shi ɗin nan. Sai ya fita da gudu. Bacin ya fita da gudu, ya je ya nuna ma iyayen shi gashi na caccoke shi. Sai maman shi ta fita waje dai kalan tana kururuwa a zo a taimaki ɗanta ɗin nan. Sai ya dawo ɗaki, yana shigowa ɗaki shi mijin nawa sai ya shaƙe ni, ya ɗaga ni, ya buga ni da ƙasa. Ya shaƙe min ciki, ya sa hannun shi biyu a halce na, ya danna min halce, ya ɗaga ƙafa zai taka min ciki. Sai na ce to ka kashe ni, ka kashe ɗanka, ina da ciki. Baban shi kuma din yana tsaye ake wani abin ya ina ta miƙa ma baban shi hannu ɗin alamun ya cece ni. Yadda ya ga murya na ta fara dashewa tukunnan baban ya anshe ni. Kuma yanzu haka da bakina duk ga ciwuka na a cikin bakina, in ɗaɗɗaga ma ka gani. Sai baban ya anshe ni. Bacin shi mijin ya fita, mijina ɗin ya fita waje, sun fita. Ya ƙauni kuma ina uwaɗaka ina haɗa kaya na zan wuce gidan. Ya ƙanwar shi ta shigo da gudu ta biyo ni uwaɗaka. Ta min dukan tsiya, ta ɗauko plate ɗina na ƙashi haka tana bubbuga min a kai sai ta kashe ni. Yanda na fitan ma yayanta da jini mijina kenan, ni ma sai ta fitar min, sai ta kashe ni. Plate ɗin da ta farfasa a jikina suna nan ɗaki. Bacin kuma yana dawo da ni ɗin nan ya bani kuɗi 10,000 da na yake tare a jikina. A sanadiyyar shigowa ɗakin nan da ta min da duka na da ta min, ban ga kuɗin ba. Muna haka ɗin ne sai na kin aika a kira min yayata, ya ta zo.
Ƙanwar mamanmu, sai muka fita muka tafi tare da su gida. Bayan mun tafi tare da su gida, yayana ya neme shi akan dai a yi sulhu a sasanta abin. To shine a nan ne ni ban san me suka yi ba, ban san kuma me ya faru ba. Ba ma nan, ina gidan yayin nawa, sai ya aiko min da takarda ya sake ni saki ɗaya. Ba kowa a gidan, ni ba na nan, inna na ba ta nan, ya ba ma maƙotar gida ga takarda a ajiye mun. Umarni yake badawa muna dawowa mu maza maza mu je mu kwashe kaya, kan mu bari kayan nan ya ƙwara kwana a gidan shi.
Lokacin da kika ce yayanki ya hana a sai da kaya, lokacin da aka zo kuma sai da kayan, kin nemi yayanki?
Ban neme shi ba, da yake waya ɗaya ne muke amfani da shi a hannun, kuma sim ɗin shi ne. Da na ce ya ara min waya haka, sai bai ban ba. Kuma da na tambaye shi zan je gidan yayana Habu, babban kenan, ya cike nuna min ba zan je ba, in na je matar shi ita take ziga ni, in na dawo mi yayana suna ɗaura ni akan hanyar da bai kamata ba. Sai na ce mai zan je gidan yayana Aliko na, ya ce min me zan je in yi bacin gun aikin su ɗaya, suna haɗuwa. Yana ɗin nan aikin gini ke, in zai fita yana kiran shi, suna haɗuwa. Da na tambaye shi dai sai ya nuna ba zai bar ni ba, to sai ban je ba. Ko wannan faɗan abin da ya haɗa mu da shi, na je ɗin na zauna, to wataƙilan a tunanin shi na faɗi ne ban faɗi ba, shine ya kawo wannan